أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko na ganin wannan shekara yayin da aka ci gaba da ayyuka na hidindimu ga alhazai, musamman alhazanmu na jihar Kaduna masu albarka, wanda alhamdulillahi, wato alhamdulillahi, gashi suna ta shigowa. Kusan yanzu an yi jirgi na shida, kuma ayyuka suna gudana yadda ya kamata. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma mun tabbatar da cewa wannan nasara da aka samu wato daga Allah take, sannan kuma da dagewa da jajircewa daga hukumomi, shugabanninmu na jihar Kaduna, saboda irin gudunmuwa da suke bayarwa da kuma ƙwarin gwiwa da suke bayarwa, musamman abin da ya shafi gwamnati. Sannan idan aka gangaro, wanda aka danƙa wa amanar wannan aiki, wanda shine babban shugaba, wato babban sakatare na ita wannan hukuma, kamar yadda muka sani, wato Malam Arrigasi, wato shi ma ɗin yana ba da gudunmuwa yadda ya kamata na ganin cewa wannan aiki yana tafiya yadda ya kamata. Banda shi kuma akwai jami'ai na hukumar alhazai na jihar Kaduna, ma'aikatan board kenan, abin da ya shafi operation da dai sauransu gabaki ɗaya, irin su Malam Abubakar da dai sauran ma'aikata. Ko shakka babu, nasara da ake samu tana da alaƙa da jajircewarsu. Sai kuma uwa uba, jagora na ɓangaren Madina, Malam Dawud kenan, da kuma Malam Tahir Baba. Lallai su ma ɗin suna ba da gudunmuwa yadda ya kamata 100%. To akan haka ne ya kasance mu ɓangaren mu ɗalibai da muke jagorantar wannan aiki, ya kasance dukkan wani ƙwarin gwiwa da goyon baya da muke nema mun same shi, kuma cikin ikon Allah ya kasance aikin da muke gabatarwa ake samun nasara a cikin shi. Don haka muna gode wa Allah maɗaukakin sarki a farko da ƙarshe. Yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu kammala lafiya, kuma Allah ya haɗa mu cikin
Da nake bayani, gurare biyar ne tabbatattun gurare da za a iya ziyarta kuma za a samu lada idan an kyautata niyya a kai. Wannan kuma yana daga cikin sauƙi na wannan addini namu na Musulunci. Dan idan aka ce za a bibiyi duk gurare da suke da alaƙa da tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallam ko wasu daga cikin sahabban shi masu daraja a wannan gari na Madina, to fa lokacin da ake da shi ba zai isa ba a ce za a karaɗe irin waɗannan gurare. To sai kasance an samu sauƙi da rangwame na cewa guraren da ake iya ziyarta gurare ne guda biyar. Su ma ɗin ba wajibi ba ne, to amma ko babu komi gurare ne masu daraja wanda an kwaɗaitar akan a ziyarce su, kuma za a samu lada akan haka. So kamar yadda muka faɗi, babu kamar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma abin da ya shafi kabarin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda guri ne mai daraja mai matsayi, wanda dukkan musulmi yana fatan a ce ya zo ya gabatar da sallama ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi masu daraja guda biyu, aminan shi. Sai kuma makabarta babba inda aka birne sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi da abokanan shi da sauran mutanen Madina, wanda har yanzu ana nan ana birne mutane a ciki. To ita ma wannan makabarta ya tabbata a sunna cewa ana ziyartar ta daga aikin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Da haka musulmi wanda ya zo aikin haji yake ziyara garin Madina, to lallai lallai abu ne mai matuƙar kyau, mai mahimmanci ya ziyarci wannan makabarta kuma ya sallama gare su, ya ƙara nema musu yadda gurin Allah maɗaukakin sarki. Wannan zai ƙara mushi ƙauna ta waɗannan bayan Allah na ƙwarai, waɗanda suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba da gudunmuwa ga wannan addini, wanda muna jin labarinsu a koda yaushe cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da dama a cikin su suna nan kwance a wannan guri. Kuma kamar yadda muka sani, makabartu ba ana zuwa ba ne don a nemi wani alheri ko falala ko kariya ko janyo alheri daga mamata. Mamata tasu ta ƙare, su sun fi buƙatar addu'o'i daga gare mu. Don haka kuskure ne babba mutum ya je makabartu saboda wayannan mutane bayan Allah na ƙwarai ne, salihai ne, ya ce yana neman wata ɗaukaka ko buɗi ko arziki a gurinsu. Wannan babban kuskure ne, wannan kuma shirka ne babba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni an aiko su ne saboda su yaƙi shirka, su kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah, kamar da Allah ke cewa: "Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut." Wato manzanni saƙonsu a kodayaushe tun daga Annabi Adam har zuwa zamanin ƙarshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saƙonsu mafi girma shine kira ga kaɗaita Allah da kuma tsoratarwa da.
Da nisantar da mutane daga shirka. Don haka kowane irin shirka, ko da bawan Allah na ƙwarai za a kira, ko annabi ne, ko manzo ne, ko mala'ika ne, wannan babban laifi ne, kafirci ne, ba a yin shi. Don haka ko da an je wannan makabarta ta mutanen ƙwarai, to ba za a neme su wani abu ba, ba za a nemi wata alfarma gurin su ko arziki ko wani abu ba, sai dai a roƙi Allah a guraren da ake roƙon Allah. Su abin da za a yi musu shine sallama. Kuma ya tabbata a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ga irin sallama da ake yi mutum in ya je sai ya gabatar. Daga ciki zaka iya cewa: "Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimin, wa inna insha Allah bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakum al-afiya." Akwai sauran riwayoyi wanda sun tabbata, duk za a iya karanta su. Wannan shine abin da ake buƙata. Sai guri na huɗu a gurguje shine masallacin Quba, wanda ba zan faɗaɗa bayani a kai ba saboda yanzu fita da za a yi nan ne za a je za a yi bayani cikakke. Amma a taƙaice, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi alula daga gida ya je masallacin Quba ya sallah, to yana da ladan umra. Za a ƙara bayani akan wannan. Sai kuma guri na biyar ita ce makabarta da aka burna shahidai na yaƙin Uhudu. Ita ma idan an je za a yi ziyara, sunna ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ladubban da aka lura da su yayin da ake ziyartar makabartar Baƙi, to za a lura da su a wancan guri. To da wannan zan taƙaita. Allah ya sa mu dace ya kuma amshi ibada da ziyara da za mu gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.